Barka dai jama'a, ga labaran duniya, mai karantawa Ɗakin Dariya. Da farko ga muhimman kanunsu. Zaman yanke hukuncin kan zaɓen gwamnan jihar Kano kai tsaye daga kotu. A yau Laraba 20 ga watan Satumbar shekara ta 2023 kotun sauraron ƙararrakin zaɓen za ta yanke hukuncin kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Jam'iyyar APC da ɗan takararta na gwamnan Nasiru Yusuf Gawuna ne suka shigar da ƙara a gaban kotun, suna ƙalubalantar nasarar da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya samu. Rahoton Ɗakin Dariya na nuna cewa Gawuna, wanda ya zo na biyu a sakamakon zaɓen da APC, suka zargi cewar takarar Abba Gida Gida ba ta halasta ba saboda bai zama memban jam'iyyar NNPP ba lokacin da aka tsayar da shi takara. Masu ƙara suna kuma zargin cewar an yi maguɗi a rumfunan zaɓe da yawa, wanda jimillar ƙuri'unsu ya kai 130,000, kuma idan aka cire waɗanda na ƙuri'ar NNPP, Gawuna ne ya ci zaɓen jihar Kano. Bayan kammala sauraron kowane ɓangare, kotu ta zaɓi 20 ga watan Satumbar shekara ta 2023 domin yanke hukunci. Ɗakin Dariya Hausa TV ta shirya tsaf domin kawo muku yadda zaman yanke hukunci a kotu ke gudana kai tsaye, ku biyo mu. Kotu ta ce Gawuna ne ya ci zaɓen Kano. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Kano ta tsige Abba Kabir Yusuf daga matsayin gwamnan. Ta ce jam'iyyar APC ce ta lashe zaɓen ranar 18 ga watan Maris shekara ta 2023. Ta umarci INEC ta janye takardar shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba Gida Gida, ta baiwa Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar APC, a matsayin halastaccen wanda ya lashe zaɓe. Kotu ta zaftare ƙuri'u 165,663 ba su da sitamfin, ba a rattaba musu sitamfin ba, sanye da hannu, don haka ta ayyana su a matsayin haramtattun ƙuri'u. Magoya bayan APC sun fara murna. Wasu matasa magoya bayan APC sun fara murna a kan tituna kan tunanin cewa ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna zai yi nasara a kotu. Kotu ta tafi hutun rabin lokaci. Alƙalan kotun zaɓen Kano sun sanar da tafiyar hutun rabin lokaci, kuma ana sa da zarar an dawo daga wannan hutu za su yanke hukunci kan muhimmin batutuwan shari'ar. Wannan yanke hukuncin dai ya ja hankalin 'yan Najeriya, musamman ganin yadda alƙalai suka ƙi halartar kotu, suka riƙa karanto hukunci ta intanet, yayin wakilai ke kallo ta majigi. Daga fara zaman zuwa yanzu kotu ta kori ƙarar APC da Gawuna kan halascin takararsa, ta ce masu ƙara ba su hurumin tsoma baki a hukumomin NNPP ba. Kotu ta yi fatali da ƙorafin INEC da NNPP da kuma Abba Gida Gida na korar ƙarar APC. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi watsi da roƙon hukumar zaɓe ta INEC da jam'iyyar NNPP da kuma Abba na korar ƙarar APC, inda kotun ta ce za ta binciki hujjojin ɓangarorin. Kotu ta yi fatali da koken INEC.
Kotun zaɓen gwamnan Kano ta yi fatali da ƙorafin jami'in hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC kan cewar lafazin da aka yi amfani da shi a ƙarar ya saɓawa dokar zaɓe. Alƙalan kotu da kuma ƙungiyar APC mai shigar da ƙara sun aminta cewa hakan bai saɓawa kowace dokar zaɓe ba a Najeriya. Kotun ta kori ƙarar APC kan halascin takarar Abba. Kotu ta kori ƙarar jam'iyyar APC da Gawuna kan halascin takarar Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. A cewar kotun, jam'iyyar APC ba ta da hurumin tuhumar Abba Gida Gida kan batun da ya shafi harkokin jam'iyyarsa ta NNPP. Magoya bayan Nasiru Gawuna sun yi sansani a rusasshen otal ɗin Daula suna jiran hukuncin kotun zaɓe. Wasu magoya bayan Nasiru Gawuna, ɗan takarar APC a zaɓen gwamnan jihar Kano, sun yi sansani a wajen otal ɗin Daula wanda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rushe shi. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano Usaini Muhammad Gumel ya ce kotun zaɓen gwamnan Kano baiwa waɗanda aka tantance ne kawai damar shiga harabar kotun. Alƙalai sun fara karanto hukuncin zaɓen Kano ta manhajar Zoom. Rahotanni sun bayyana cewa alƙalan kotun zaɓen sun fara karanto hukuncin kan zaɓen gwamnan jihar Kano na ranar 18 ga watan Maris na shekara ta 2023 ta manhajar Zoom. Hakan na tabbatar da cewa alƙalan da ke jagorantar shari'ar ba su halarta kotu ba. Amma lauyoyi da wakilan kowane ɓangare na zaune suna kallo da sauraro a majigi. Har yanzu ba a bayyana ainihin abin da ya hana alƙalai zuwa kotu ba, amma ganin ba zai rasa nasaba da yadda siyasa ta yi zafi tsakanin magoya bayan APC da kuma jam'iyyar Kwankwaso mai alamar kayan daɗi wato NNPP ba. Alamu ya nuna cewa ta intanet za a yanke hukunci a kotu. Jami'an tsaro sun ce ba su san inda alƙalan kotun shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano suka shiga ba, kuma da alama ta intanet za a yanke hukuncin. Wasu manyan jami'an tsaro sun ce dalilin rashin ganin alƙalan kotun zaɓen a kotu na da alaƙa da yiwuwar yanke hukuncin shari'ar ta intanet ta manhajar Zoom. 'Yan siyasa sun yi cirko-cirko a bakin kotu bayan yadda masu shiga hayaniya ta kaure a kotu sauraron ƙararrakin zaɓen bayan hana 'yan jarida shiga da waya ko kyamara cikin kotun. Haka kuma 'yan siyasa sun yi jingim bayan sanar da su cewa iya mutum 10 kacal ne har da lauyoyinsu aka amince su shiga cikin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a Kano. Shari'ar gwamnan Kano Shehu Sani ya saki saƙo mai ɓoyayyen ma'ana. A ɓangare guda, a yayin da muke sauraron fara shari'ar gwamnan Kano, Sanata Shehu Sani, jigon PDP, ya saki saƙo mai ɓoyayyen ma'ana kan abin da zai faru a shari'ar.
'Yan sanda sun farwa 'yan jarida a kotu. Jami'an hukumar 'yan sanda sun farwa wasu 'yan jarida suka halarci kotun zaɓe mai zama a Kano domin ɗauko rahoton yadda zaman yanke hukuncin ke gudana. Daily Trust ta ruwaito cewa daga cikin 'yan jaridan da lamarin ya shafa akwai Salim Umar Ibrahim na Aminiya da wakilin BBC Hausa Zahraddeen Lawan. 'Yan sanda da ke bakin aiki sun umarci baki ɗaya 'yan jarida su koma can nesa aƙalla mita 10 daga harabar kotu. Ana haka ne jami'an tsaro suka bugi wasu a kai bisa zargin suna ɗaukar rahoto. Muna fatan kotu ta kori ƙarar NNPP, rahoto wakilinmu yana tattara bayanai. Ranar yanke hukunci ya nuna cewa lauyan tawagar lauyoyin NNPP, Barista Bashir T. Wurzi, ya ce suna fatan kotu ta kori ƙarar. Muna fatan kotu za ta bi matakin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta bi wajen yanke hukunci, saboda al'amuran iri ɗaya ne, inji shi. Gawuna zai ƙwato kujerarsa a kotu. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku rahoton cewar jam'iyyar APC ta ce tana da ƙwarin gwiwar samun nasara a kotu bisa hujjojin da ta gabatar lokacin shari'a. Mataimakin APC a Kano Shehu Magari ya ce ba su jin tsoron komai kuma suna sa ran nasara ga ɗan takarar jam'iyyar ta APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ba mu tsoron komai saboda muna da ƙwarin gwiwa a kan takardun shaidan da muka gabatar. An tsaurara matakan tsaro bayan sanya ranar yanke hukunci a jiya Talata, aka ƙara girke ƙarin jami'an tsaro a yankin da kotun zaɓen ke zama da wasu unguwannin jihar Kano domin tabbatar da zaman lafiya. Bugu da ƙari, Hukumar Kiyaye Haɗɗura reshen jihar Kano FRSC ta gargaɗi magoya baya da mazauna su san irin murnar da za su yi ta hankali bayan sanar da hukunci, kasancewar mutumin farko da zai samu labarai domin. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labarinmu a wannan rana, sai dai ku ci gaba da bibiyanmu, muna nan ɗauke da sinƙi-sinƙin labarai wanda zai dinga kawo muku daga nan tashar Ɗakin Dariya TV. Jama'a, ku ci gaba da kasance.